Na yamma ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, wasu manyan jami'an 'yan sanda sun ƙi amincewa da zuwa ritaya sakamakon yadda aka tsawaita shekarun babban sufeton 'yan sandan ƙasar da shi ma ya kamata ya je ya huta. Rikici tsakanin 'yan tawayen M23 da dakarun gwamnati a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na ƙara ƙazancewa tare da laƙume rayukan fararen hula. Yarjejeniyar tsagaita wuta kan rikicin Gaza na cikin rashin tabbas sakamakon wasu kalaman barazana da matsin lamba ga Hamas da shugaban Amurka Donald Trump ke yi. To ga cikakkun labaran duniya. A Najeriya, rikici da ya kunno kai a hukumar 'yan sandan ƙasar ya fara kamari yayin da manyan jami'ai da suka cika shekaru 60 da haihuwa da kuma waɗanda suka yi shekaru 35 suna aiki suka ƙi zuwa ritaya fiye da mako guda bayan da aka umarce su da yin hakan. Manyan jami'an sun ƙi zuwa ritaya ne saboda tsawaita lokacin babban sufeton 'yan sandan ƙasar da aka yi. Ko yaya wannan ɓangare, wato masana a wannan ɓangare, ke kallon wannan dambarwa? Muhammad Indabawa, tsohon kwamishinan 'yan sanda mai ritaya a Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
Wato abin da yake faruwa shine ita dai doka ta civil service rule cewa ta yi duk ma'aikacin gwamnati da ya shekara 35 yana aiki ko ya shekara 60 a rayuwa ya ajiye aiki, kowanne ya fara zuwa. Idan shekara ka 40 ma a duniya kuma kana da shekara 35 aiki, dole ka bar aiki tunda ka kai wancan din. Daga baya aka yi doka aka gyara wa su masu shari'a, wato ina nufin Supreme Court judges da kuma lecturers in the university. Kuma kwanan nan na ga shugaban kasa ya kara likitoci ma shekara 2 ne ko 3 ne, ban sani ba. Amma doka ita shafi ɗansu da aksa ta shafi kowa. Lokacin Buhari an yi wannan dokar ta cewa kowane tenuwa na aiki ya zama shekara 4 daidai. To amma unfortunately shi Buhari bai da dokar ba, saboda lokacin zuwa Tinubu da ya kamata alkali ya yi shekara 4 sai tafi, da ya wuce shekarun an yi amending wannan dokar kenan. Amma even as that is against the constitution kuma civil service rule. To sai wannan Tinubu daga zuwan sai ya dustin abun nan aka kawo shi assembly rana ɗaya aka komai aka mai masa ya sa hannu aka ƙara Egbetokun. To amma ko bayan an ƙara Egbetokun, wasu DIGs AIGs ai sun tafi, sun san ba su da gaskiya, sun kama hanyar sun tafi saboda dokar IG kai shafa. Ni dai da zan ba shawara kawai su tafi su.
Muhammad Indabawa, tsohon kwamishinan 'yan sanda a Najeriya. To headquarter tsaron Najeriya ta ce tubabbun mayaƙan Boko Haram 800 da suka miƙa wuya ga sojoji ne ake sauya tunani kafin shigar da su cikin al'umma. Babban jami'in bayar da horo na ma'aikatar tsaron Najeriya, Emeka Onumajuru, shine bayyana hakan jiya Litinin a lokacin da yake hira da wata kafar talabijin na ƙasar. A cewar sa, kawo yanzu mayaƙan Boko Haram 1,129 ne ke hannunsu, amma 800 ne kawai aka zaɓa domin shigar da su cikin shirin sake musu fahimta. Cibiyar da ke kula da mata da aka ci zarafinsu kenan a Najeriya, SAC, ta fitar da wani rahoto da ke cewa a cikin kowane minti 10 akalla mace ɗaya ne ke fuskantar matsalar cin zarafi ko ma kisa a wannan ƙasa. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto.
Rahoton da cibiyar da ke kula da matan da aka ci zarafinsu a Najeriya SAC ta fitar ya bayyana cewa tsakanin shekarar 2019 da 2025 akalla manyan mata da 'yan mata da ma ƙananan yara daga ƙananan hukumomi takwas da ke jihar Kaduna sun fuskanci matsalar cin zarafi saboda jinsinsu. Shugabar SAC da ke yankin Kafanchan, Grace Abim, ce ta bayyana adadin yayin wani taron horaswa da ofishin ƙungiyar Global Rights da ke kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya ta shirya a birnin Abuja. Abim ta ƙara da cewa akwai sauran rana a kaba wajen kawo ƙarshen matsalar cin zarafin mata a Najeriya. Duk kuwa da cewa mutane sun fara fitowa fili don bayyana irin halin da sukan tsinci kansu a ciki, musamman daga jihohin da suka yi ƙaurin suna wajen samun matsalolin cin zarafi. Shugabar ta kuma koka da yadda ƙasar ke tafiyar hawainiya wajen ƙwatarwa mutane haƙƙinsu, inda ta bayyana cewa yanayin zamantakewa da addini da kuma al'ada na a matsayin wasu daga cikin abubuwan da kan haifar da cikas.
Muna Najeriya, inda marasa lafiya da suka dogara da tallafi da ke hukumomin agaji irin su USAID ke bayarwa daga cikin waɗanda ke kokawa a kan dakatar da aikin ba da tallafin. Muhammad Tasiu Zakari ya aiko mana rahoto daga garin Jos.
Dangane da haka, na ziyarci asibitin ƙwararru na Filato, wanda yana ɗaya daga cikin asibitoci da ke samun wannan tallafi, domin jin koyaya mahukunta suka ji da wannan mataki na shugaba Donald Trump. Dr. Jonathan Bulus shine babban likita mai lura da sashin yaƙi da cutar sida na asibitin.
To, labari ne wanda za mu ce dai ba mu ji daɗin shi sosai ba, domin mun gane cewa tun wannan cuta ta fara mutane suna mutuwa, amma wannan gwamnati na Turawan waje sun zo sun taimaka, mutane suna rayuwa. Mu a kasan mu ba mu rungume wannan abu mu gan ya za mu yi ba. Mun ba da shi cewa ƙarfin mu shine cewa duka su dinka ba mu komai, suna ba mu magani, suna ba mu kayan gwaje-gwaje. Yanzu da an ja wannan tallafin, muna kira ga gwamnati su tashi a samu magani, wannan ciwo na sida ya soka a cikin jama'a. In ba a samu magani ba, to ciwon nan zai fara karuwa kuma zai zama da muni.
Hakanan na samu wasu masu fama da cutar sida.
Ladi Ma'azu, likitocin mu sun mana bayani akan haka. Gaskiya ban ji daɗin wannan abin da aka yi ba, saboda mu gajiyayyu ne, lafiyan da muke samu muna shan magani nan muna jin daɗi, amma yanzu an ce haka a cikin mu yawancin mu wasu ba za su samu kuɗin da za su zo su sayi wannan magani ba. Kwana na 3 ban sha magani ba, yanzu kaina a cikin halin lafiya ba.
Sunana Fam. Gaskiya abin zai affecting mutane da yawa. Magani yana taimako. Bi kana shan wannan magani ba ma ka sani wai kana da wannan cuta din. In an ce a saya yanzu, wayansu ba za su iya su saya ba.
Yanzu haka dai cibiyoyin kiwon lafiya da masu fama da cutar na fatan ganin an samu wata kafa za ta mai wadda Amurka ta dakatar. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To, kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da tsare mutane ba bisa ka'ida ba ya buƙaci sojojin Nijar da su gaggauta sakin hambararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum da uwar gidansa, saboda abin da ya kira tsare su ba bisa ka'ida ba, matakin da ya saba wa dokokin duniya. Sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar sun tsare hambararren shugaban ne tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 tare da uwar gidansa Hadiza cikin mummunar yanayi ba tare da gurfanar da su gaban shari'a ba. To, shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya bayyana aniyar ci gaba da ɗaukar nauyin al'ummar ƙasar da zummar magance matsalolinsu ta hanyar ci gaba da mulki. Biya ya furta waɗannan kalamai ne a daren jiya domin taya matasa murnar zagayowar ranar da aka ware musu yau Talata kenan a Kamaru. Jallo Sambo na daga cikin matasan ƙasar da suka yi tsokaci akan kalaman shugaban da ke zuwa gabanin babban zaɓe a watan Oktoba mai zuwa.
Shugaban kasa Paul Biya ko ya ce zai tsaya ko kar ya ce ba zai tsaya ba, mu wannan duk bai dame mu ba. Saboda mun gaya matasa ya kamata Kamaru ta samu shugaba. Ya kamata Kamaru yanzu ta samu shugaba. Mun daɗe ba mu da shugaba a Kamaru. Mun daɗe ba mu da shugaba, wani group ne kawai. To amma yanzu yaro tun bai da hankali, yaro ya yi hankali. Yanzu mun gaya matasa kuma matasa sun amsa, za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu tabbatar da yanzu Kamaru ta yi shugaba. Duk taron da za a yi a duniya, kowane shugaban kasa zai iya zuwa. Mu ba mu da wakili a wajen, mu namu shugaban baya wajen. To muna da shugaba kenan? Ai duk duniya an sani cewa mu Kamaru ba mu da shugaba. Kuma matasan nan da kake gani mun gaya musu ko idon su a rufe ne, ai sun buɗe sun gani cewa eh lallai ba mu da matasa. Taro nawa aka yi a duniya, shugabanmu baya wajen. Daga ko ya ce zai tsaya ko kar ya ce zai tsaya, lokaci ya yi da za mu yi amfani da kuri'unmu mu yi making sure mun samu shugaba yanzu a Kamaru. Na gode.
Kun saurari Jalot Sambo. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Fararen hula fiye da 35 ne wasu mayaƙan ƙungiyar CODECO suka kashe a wani hari da suka kai wasu ƙauyuka da ke lardin Ituri na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a daren jiya Litinin. Ka misali yana ɗauke da ci gaban labaran.
Basaraken ƙauyen Dujugu Yin Veni ya ce 'yan bindigan sun kai hari ne da misalin ƙarfe 8 na daren jiya Litinin, inda suka kashe mutane tare kuma da ƙona gidaje. Ya ce zuwa safiyar Talatan nan sun gano gawawwaki sama da 35, baya ga waɗanda suka samu raunuka da kuma asarar dukiyar da aka tafka. Shi ma shugaban wata ƙungiyar farar hula a yankin Julius Chuba ya ce zuwa safiyar Talatan nan sun gano gawawwakin da suka kai 49, kuma har yanzu ana ci gaba da neman waɗanda suka ɓace. Ita dai ƙungiyar CODECO na daga cikin 'yan bindigan da ke kai hare-hare a gabashin Congo, inda a shekarun baya Majalisar Ɗinkin Duniya ta zarge ta da kai hare-hare kan makiyaya 'yan ƙabilar Hema, wanda ka iya sanya a tuhumi ƙungiyar da aikata laifukan yaƙi da keta haƙƙin ɗan adam.
To, ma'aikatar lafiya a Angola ta ce annobar kolara ta barke a wanda ta barke a farkon shekarar nan ta kashe akalla mutane 108, yayin da lamarin ke ƙara ta'azzara a 'yan kwanaki da suka gabata. Ma'aikatar ta ce tun ranar 7 ga watan Janairu aka tabbatar da bullar cutar tare da kama sama da mutane 3,147, akasari kuma a Luanda, babban birnin ƙasar. Ƙasar mai arzikin ƙarƙashin ƙasa a Afirka na fama da matsanancin rashin tsafta da kuma talauci. Hukumar kula da 'yancin rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya Ta ce wasu daga cikin gawarwakin bakin haure da aka gano a wasu manyan kaburbura biyu a ƙasar Libya na ɗauke da raunukan harbin bindiga. Cikin sanarwa da ta fitar jiya Litinin, IOM ta ce ɗaya daga cikin kaburan ma na ɗauke da gawarwaki har 70. A ranar Ladi, babban mai shigar da ƙara na ƙasar Libya ya bayyana gano akalla gawarwakin mutane 28 daga wani kabari da aka tono a cikin Sahara da ke arewacin wato birnin Kufra. Jam'iyyar MK ta tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ta maka fararen wato fatar ƙasar gaban kotu, inda take tuhumar su da laifin cin amanar ƙasa, bayan da ta ce su ne suka kisa bayanan da ke cewa gwamnati na ƙwace musu filaye tare da mayar da su baƙaƙen fata, lamarin da ya kai ga takun wato fara takun saka tsakanin ƙasar da shugaba Donald Trump na Amurka, wanda ya fara yi wa ƙasar barazanar da ke nuna yiwuwar su iya shiga wato yaƙin cacar baka. To sai dai koya masana ke kallon wannan rikici da kuma abin da ka iya biyo baya sakamakon wannan tuhuma? Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa masanin siyasar ƙasashe ne, ya yi mana tsokaci.
Dole ne kusan a je kotun nan. Abin da ya sa, in mun tuna baya, shugaba Mugabe na Zimbabwe ya yi ƙoƙari ya ƙwace filayen nan tun lokacin da ma ya kamata a yi, kuma an ga abin da ya faru tsakanin su. So Afirka ta Kudu kuma ta lura cewa fararen nan ba su wuce kashi 7 ba a Afirka ta Kudu, amma kuma suna mallake fiye da kashi 80 na filaye na ƙasar wanda ake iya noma a kai. So saboda haka ya kamata a fuskanci cewa suna da gaskiya, kuma abin da ya dace ne su yi, kuma sun riga sun yi, ba abin da zai iya faru. Amma babbar rigimar da ke faruwa shine Elon Musk, kun san daga South Africa yi, kuma a wannan gwamnatin baka iya fahimta shi ke shugabanci ko Donald Trump. To ta dalilin haka za a iya ganin cewa yana daga cikin wanda ke sake rura ma wannan rigimar wuta saboda a ci gaba da yi. To amma kuma da kuma tsohon shugaba Jacob Zuma ya zo shiga wannan rikicin, shine zaka ga cewa abin ya ɗauki wani sabon salo. Me yasa na ce ya ɗauki sabon salo? Baka kan mulki amma kuma kana neman mutanen ƙasar ka haƙƙin su. So saboda haka za a iya ganin cewa akwai siyasa a ciki.
Abdulhakim Garba Funtuwa. To shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wutar da Isra'ila ta kulla da ƙungiyar Hamas domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza, muddin Hamas ɗin ta ƙi sakin Yahudawa da ta yi garkuwa da su daga nan zuwa ranar Asabar mai zuwa. Trump ya bayyana haka ne bayan da Hamas ta ce ta dakatar da sakin Yahudawa saboda karya ka'idar da Isra'ila ta yi. Kan haka ne Dr. Alharun Muhammad mai sharhi kan siyasar duniya ya mana tsokaci.
Wannan wani yunkuri ne na faɗa da duniya gaba ɗaya ta hanyar yin kaca-kaca da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya. Akwai ƙuduri na 194 wanda shi ya tanaji cewa Falasɗina da aka tarwatsa suka je sassa daban-daban, wasu a Jordan, wasu a Misra, wasu a Lebanon, wasu a Syria, wasu a Turai, wasu a America, cewa suna da dama su dawo ƙasansu na haihuwa. To ya yi fatali da wannan ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya. Akwai ƙudurori sama da 200 da suka tanaji haƙoƙin Falasɗinawa. Akwai ƙudurin da ya tanaji cewa suna da dama su dawo su zauna a garuruwansu. To yanzu Donald Trump ya ce zai faɗa da wannan.
Muhammad. To ƙungiyar agaji ta Norway ta ce za ta dakatar da wasu ayyukan jinƙai a kusan ƙasashe 20 sakamakon manufofin shugaban Amurka Donald Trump waɗanda suka shafi ayyukan agaji. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
A wata sanarwa, ƙungiyar mai zaman kanta ta ce ta samu kashi 20 ko kuma kimanin dala miliyan 150 na kuɗaɗen tafiyar da ayyukanta daga Amurka a shekarar 2024. Tana mai cewa kuɗaɗen sun tallafa wa akalla mutane miliyan 1.600 a faɗin duniya. Ta ce a cikin shekaru 79 na wanzuwarta bata taɓa fuskantar katsewar agaji daga ƙasashe ko hukumomin da ke tallafa mata ba. Tana mai cewa tasirin dakatar da tallafin zai bayyana akan mutanen da ke fama da rikici a faɗin duniya. Ƙungiyar ta ce tun ba a kai ko ina ba ta dakatar da rabon kayayyakin agaji da ta tsara za ta yi a wannan wata na Fabrairu ga mutane 57,000 waɗanda ke yankuna da ake rikici a Ukraine, kuma har sai da ta sallami ma'aikatanta da dama a sassan duniya. A wannan Litinin gwamnatin Trump ta ce za ta tilasta wa dukkanin ma'aikatan hukumar bunƙasa ƙasashe ta Amurka na faɗin duniya zuwa hutu, kana ta yi wa dubban jami'an hukumar da ke aiki a ƙasashen waje kiranye.
To akalla mutane 54 ne suka mutu bayan da wata motar bas ta kauce daga gada ta fada cikin wani kwazazzabo a birnin Guatemala. To yanzu kuma lokaci ne na sharhin jaridu, kuma muna tare da Nasiru Sani.
To, barka da aiki.
Jamuje.
To, a sharhin jaridan namu ne zamu fara ne da jaridar Daily Trust ta Nigeria.
Me ta ce?
Da ta wallafa labarinta da ke cewa mazauna a karamar hukumar Gwagwalada da ke Abuja kenan, babban birnin tarayyar Najeriya, na nuna matuƙar damuwarsu dangane da yadda irin 'yan damfarar nan masu tutiyar rubanya kuɗi suka fantsama a cikin garin.
Na'am.
Mazauna garin sun ce 'yan damfarar sun bazu a cikin mutane cikin kyakkyawar shiga.
Na'am.
Za a gansu da irin suit nan, wato coat coat kenan, sababbi don yaudarar mutane.
Na'am.
Wadda an nufi, wato an fi samun su a yankuna na gidan rediyon Najeriya da ke birnin tarayyan kenan, da kuma New Kutunku, da kuma yankin asibitin koyaswa na jami'ar Abuja da ke Nigeria. To yanzu haka dai su dai wayannan mutane sun kai, mazauna garin kenan na Gwagwalada, sun kai rahoton wayannan mutane ga jami'an tsaro da kuma mahukunta na ganin cewa an yi maganin su. To har ila yau dai a jaridar Daily Trust din ta wallafa wani labari ne kan rikicin da ya kunno kai a cikin rundunar 'yan sandan Najeriya, wanda suka fara cece kuce ko kuma aka fara ja in ja
dangane da
lokacin zuwa ritaya, saboda abin da suke cewa shi ma inspector general, babban dakarar rundunar kenan, ya kamata a ce ya yi ritaya a daidai wannan
Shugaban kasa ne ya yi amfani da damar da yake da ita wajen kara masa lokaci.
Wa'adi. To kuma wa'adin nashi kaga da aka kara, tunda shi mukamin nashi ko matsayin nasa yana hannun dama shugaban kasa na ne, su kuma wa'ancan aiki ne ya abin da su. Dai ba a san macito ba a yanzu.
Sai doka na da kai ne kai hira da masani ai da ya san wannan fannin kuma ya bayyana dokoki ai.
Kwarai da gaske. To a ɓangaren kuma Ghana, za mu duba Ghana Graphics ne, wannan jaridar ta yanar gizo, inda ta ce ministan sufuri na Ghana Joseph Bukari Nikpe ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar na shirin ganawa da ƙungiyoyin sufuri na ƙasar dangane da yadda za a samu sassauci a kan kuɗin sufuri da ake biya in an hau mota ko hau mashin da sauransu, la'akari da yadda aka samu hauhawar farashin man fetur da kuma kayayyakin gyara na ababen hawan. Ministan ya bada wannan sanarwa ce dai a yayin wata ziyarar aiki da ya kai wa direbobi da kuma ofishin lasisi na ƙasar gaba.
Na ga wasu jaridun Ghana ma ai sun wallafa labarin halin da ake ciki dangane da barkewar annobar cutar kolera a wannan kasa.
Kwarai da gaske. To muna zuwa kan wannan dai a nan gaba.
Eh, jamuje.
To sai kuma jaridar Arab News ta ƙasar Saudiya da ta ce To a gafarce ni
Me ta ce? To za mu dakatar da kai ma saboda ƙarancin lokaci.
To shi kenan, naga Hassan yana.
To yanzu kuma bari labaran ya ɗora a ci gaba da jerin hotanni da muke gabatar muku dangane da dakatar da ayyukan hukumar USAID ta Amurka da shugaba Donald Trump ya yi. A yau Faruk Muhammad Yabo ya duba mana irin gudunmuwar da wannan ƙungiyar ke bayarwa a yankin arewa maso yammacin Najeriya, ga kuma rahoton sa kai.
Shekaru da dama ne dai hukumar USAID ta yi tana gudanar da ayyukan samar da ci gaba ga wasu ƙasashen duniya, musamman nahiyar Afirka, inda ko a ranar 2 ga watan Yunin shekarar 2021 hukumar kula da ci gaban ƙasa da ƙasa ta Amurka wato USAID ta baiwa hukumar kula da ilimin ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF sama da dola Amurka miliyan 9 domin samar da muhimman abubuwan more rayuwa na tsawon shekaru 3 ga yankin arewa maso yammacin tarayyar Najeriya don tsaftar muhalli da samar da tsaftattun ruwan sha ga al'ummar jihohin Sokoto, Kebbi da kuma Zamfara. An kuma yi kiyasin samar da makewayi ga aƙalla mutum 300,000 masu buƙata a wannan yankuna. Wannan rijiya da ke a unguwar Baici a ƙaramar hukumar mulkin Yabo na ɗaya daga cikinsu.
Wallahi niyya ta in juyo. Wai ina kiran ki jaye in ɗauki ki ki jaye.
Yaran da ke ɗiban ruwa a wurin sun bayyana cewar ruwan sun fi kyau bisa ma na fiye wata da ake sayarwa.
A gaskiya suna da sun yi ruwan rijiyar nan.
Ya za a kwatanta su da ruwan fiye wata misali?
Mu ga ma sun yi ruwan fiye wata.
To kuma mutane na sane da matakin da gwamnatin Amurkan ta ɗauka? Malami Ladan shine mai kula da rijiyar.
Lalle kamin su ban mu su yi handin over da mu ga wannan rijiyar, akwai abubuwan da sun ka aza mu bisa gare su na cewa suna da buƙatar kowane lokaci shi zan ko da wata-wata na akwai wani abu da muka an na goro ga al'umman mu masu Amfana da wannan rijiyar, saboda akwai aikace-aikacin da ba sai mun haɗa ma ita wannan hukumar.
A Najeriya dai alƙaluma sun tabbatar da cewar Sokoto da Kebbi da Zamfara ne mafi ƙarancin samun ruwan sha masu tsafta, inda alƙaluma suka nuna cewa kashi 5 na mutane ne kaɗai ke da ruwa mai tsafta a jihar Sokoto, sai Kebbi mai kashi 1 kacal. Wannan malami na daga cikin mutanen unguwa.
Gaskiya ban ji daɗi ba tun da hatta hadda hannunta, to insha Allah za mu ƙara tsayawa mu dake, idan wani abu ya sami ta sai mu ƙoƙari mu ɗauki mataki da kanmu.
Masu lura da lamura irin su Farfesa Bello Bada na Jami'ar Dan Fodiyo da ke jihar Sokoto na ganin ai dama bai kamata gwamnatocin ƙasashen Afirka na dogaro da Turai ba.
To kasa wannan yana nuna maka cewa duk yanda ka ji daɗin tuwon gidan wani, to ka san da cewa ba tuwon gidanku ba ne. Ka aji ƙafa ka yi tsaye ka nemi naka. Ƙasashe da yawa suna dogara akan ɗan abin da suke samu na tallahi da jinƙai da taimako daga wasu ƙasashe. To yau an waye gari an samu wanda shi gaba ɗaya ya hito ya dakatar da ayyuka irin na USAID da makamantansu. Wannan yana nuna ma ƙasashenmu in muna tashi tsaye mu tashi tsaye mu wa kanmu magani.
Masana harkokin kiwon lafiya dai na ta bayyana cewar ƙarancin ruwan sha mai tsafta na daga cikin musabbabin cututtuka masu kisa, da akalla ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 5 70,000 ne suke mutuwa a kowace shekara. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To bari mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta sanar da shirin gudanar da taron ƙasa wanda zai gudana tsakanin ranar 15 zuwa 19 ga watan Fabrairu nan da muke ciki. Ana sa ran da wannan taro ya shita wa ƙasar sabuwar makoma. Dangane da haka ne kuma Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Malam Sani Rufa'i akan taron da kuma fatar da ake da ita, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Malam Sani Rufai, da farko me zaka ce dangane da wannan kira da aka yi na gudanar da taron ƙasa?
To wannan kusan a ce ai bai zuwa mutane da mamaki ba. Asali ma wasu suna ga kamar ya ɗan zuwa makare. Inda jawabin shugaban kasa na farko da ya fara yi da ya karɓi iko, shi da ba da labarin cewa za a kawo wannan kwamitin wanda zai tsara yadda Nijar za ta komo demokaradiyya, wanda bai wuce shekara 3 ba. Kaga yadda aka yi shekara kusan guda da rabi. Yana bai zuwa mutane da mamaki ba bayan jihohi gaba ɗaya an wuce yau wajen watanni 6 da suka kare aiko da rahoton su da tarurrukan su akan wannan taron. Ba abin mamaki ba ne, dama mutane suna jiran shi.
Kamar me ake sa wannan taro zai mai da hankali a kai?
To yawanci mutane yan jaridu suna cewa zai taro ne na Mido Nijar ka turbar demokuraɗiyya, kusan ba a ce ba haka ne kai tsaye, kamar taro ne na sake fasalin ƙasa. Na kuka ga kwamiti da aka girka wanda zai tattauna matsalolin, ba matsalar dawowa demokuraɗiyya ba ne kaɗai, matsala ce wanda za a sa ma ƙasar a kibla wanda a gaba a faɗarsu ba za a sake komowa gidan jiya ba. Kuma shi yasa ba an kaga mutanen da suke cikin shi wannan kwamitin akasari gabanin saɓanin da muka saba gani ba mutane ba ne wanda za a ce suna da alƙibla ta fuskar siyasa ta wani ɓangare.
To amma ka gamsu da irin mutanen da aka sa a cikin kwamitin da kuma waɗanda za su halarci taron?
Eh, shi ne kamar da na ga muku, in kuka ɗauka yiwon mulki wanda aka yi na 2010, kwamitin da aka girka shugabanninsu ƙarar an san inda suka yi dosa ta fuska alƙibla. Amma wannan kada shi shugaban shi har yanzu babu wani ɗan siyasa da ya wuto ya yi suka ko soki burutsu ga shi shugaban. Ina mutanen da aka sa akasari wasu ba ma san ba da jami'in siyasa, akasari da 'yan horar hula da sarakan gargajiya, dukkanin ɓangarorin tana ciki. Kuma shi yasa ma har a yanzu zaman da muke ba mu je ba wani kuka da wani ɓangare yayi na cewa an zalunce shi.
Baka ganin watakila za a ce rashin fitowa a yi suka ya danganci tsoro da ake wa ita wannan gwamnati?
Eh, ai akwai abubuwa da yawa da aka yi wanda mutane sun riƙa fitowa suna suka. Yanzu misali in ka ɗauka gwamnati da aka sa mai wanda zai riƙa amsa kuɗi, tattara kuɗi na gudunmuwa ga gwamnatin riƙon ƙwarya, ai mutane suna fitowa suna suka shi wani gama. Haka ita hukuma kanta wanda take kula da harkar cin hanci da aka wa mutane suna fitowa suna sukanta, har shi kama watakila yi da rushe ta. Amma shi wannan ko batun ko da a kawai ya haɗa labarai Wanda gwamnati ba ta iko da su ba ga ɓangare ya hutu ya ce ai an zalunce shi.
Akwai kuma masu cewa kwanaki 5 sun yi kaɗan a yi taron da za a shatawa jamhuriyar Nijar sabuwar makoma.
To lallai an da aka yi tsammani da fari wata guda. To wannan ma kuma in aka yi la'akari da wakilai na jihohi sun tattauna akan dukkan matsalolin. An yi shawarwari a jihohi, a gundumomi, har ma sun gabatar da rahotonsu.
A ƙarshe, kai kana da kyakkyawan fatar cewa wannan taro da za a yi zai tsara wa Nijar abin da take buƙata?
To kafin duk lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar haka ake hudi. To amma abin da za a hudi shine a yi watakila a yi amfani da abin da shi shugaban kasa ya hudi wani lokaci da ya ce shi taron wannan in ya zo